Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu, shugabanmu Muhammad, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wani ɗan izala ya zo kare babban shehun izala, wato Sheikh Ibn Taymiyyah, a wajen almajirin Dr. Shatima Almiskin. Amma daga ƙarshe dai ɗan izalan nan ya gaza ya gudu. Ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV mai albarka don jin yacca tattaunawarsu ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Magana.
Eh, sunana Nasiru.
Yauwa, wani tambaya, dan uwa?
Ai ga shi kuma ana karatu kuma.
Eh, wani tambaya? Muna karatu, wani tambaya?
Eh, ka ce maganan Ibn Taymiyyah to rahimahullah cewa wai duk wanda yake da ja cewa wai shi ba shi yake da aqida a hawadithul a Yawa, kai ka duk wanda yake da wannan maganan ya kira wuka. Ni kuma na ce ma ina yin tahaddi, ina ma tahaddi, ga lamba ta nan, ka sa mana lokaci kuma sabon sarki zaki za mu je a sa mu link yi muƙabala da kai a matsayin na almajirin yan izala.
Waye kai ɗin? Kai waye ne?
Sunana Nasiru.
A kai ɗin waye ne tukun? Za mu yi ya kamata ka zo mu tattauna akan wannan kiran da kai a mubasharatan ɗin nan. Yanzu haka ma kana da dama za mu yi magana.
Yanzu haka?
Yanzu haka.
Eh.
Kana da dama za ku yi magana.
Kana jina? Abin da nake so da kai a matsayinka na ɗalibin ilimi, ta abin da za a yi wa mutum, musamman wanda ba shi da rai, ko ba haka ba?
A dan uwa, abin da nake so, ba wannan batun nake magana ba. Yanzu na yi karatu ne akan wa'annan matsalolin, ba ma akan hawadis ba. Amma duk da haka na baka damar in kana da tambaya ko kuma kana da jayayya za mu yi magana a kansa. Amma abin da na zauna da shi akan shi ne haramta ziyara da Ibn Taymiyyah ya yi a cikin littafinsa, da cewar ya hana wajen ziyaran kabarin ma'aiki.
A'a, Ibn Taymiyyah bai hana ziyarar kabarin ma'aiki ba.
To aha.
Ba.
To ina ne ya ce bai hana ba? Ina ne ya ce bai hana ba?
To ai kai magana, ni ma yana da kyau sai ka bar ni, ko kuma in bar ka, in ka gama sai ni.
Kai magana. Na ce Ibn Hajar al-Asqalani shi da kansa ya faɗi cewar Ibn Taymiyyah ya haramta ziyara, ko kuma kafi Ibn Hajar din ne?
A'a, ba wai na fi Ibn Hajar ba.
To me yasa Ibn Hajar din ya ce ya haramta Ibn Taymiyyah ziyaran? To me Ibn Hajar din ko ƙarya ya masa?
Na ce ka bari ni magana ko wannan kuma.
Shine ai wannan tambayar ina so tambayar nan ka amsa shi. Ibn Hajar al-Asqalani zai yi wa Ibn Taymiyyah ƙarya ne ko kuma ba zai masa ba?
A'a, ba inda maganar za ta ci karo da juna. Kai dai ka juya maganar ne ka san yadda kake so.
A'a. Zan baka fa zaka karanta shi, ba shi gari zan gaya maka wannan lafazin da kuma inda Ibn Hajar al-Asqalani, kai da kanka zaka karanta ka fasara mu.
Na.
Yawa.
Ina jin.
A cikin Fathul Bari, Ibn Hajar al-Asqalani da ya ce: wal hasilu annahum alzamu Ibn Taymiyyah bi tahrimi shaddi rahli ila ziyarati qabri sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ankarna surata zalika, wa hiya min absha'il masail al manqulati an Ibn Taymiyyah. Me yake nufi?
Abin da yake Ibn Hajar al-Asqalani yake so ya fahimtar da jama'a.
Ka karanta su ka fasara, ka karanta ka fasara.
To ai ni ba littafin a waje.
To shikenan, ka fassara mu je.
To ina jin ka, ja.
Wal hasilu annahum alzamu Ibn Taymiyyah bi tahrimi shaddi rahli ila ziyarati qabri sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka karanta ka fassara mu je.
Na ce ma gaskiya ni ban ji magana ka sosai.
Wal hasilu annahum alzamu Ibn Taymiyyah bi tahrimi shaddi rahli ila ziyarati qabri sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wal hasil kace ko? Asalin al'amari. Annan ibn
Annahum alzamu Ibn Taymiyyah.
Okay, annahum alzamu Ibn Taymiyyah. Sun zargi Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Sun zargi Ibn Taymiyyah.
Sun zargi kuma? Alzamu Ibn Taymiyyah, sun zargi?
Alzamu, sun zunta mishi.
Eh?
Sun zunta mishi.
Aha, bi tahrimi shaddi rahli.
Wai ya wannan mutum ya daura tafiya, ya daura kaya ziyara.
Bi tahrimi shaddi rahli fa, baka fassara wajen ba.
Shi ne na ce ma ai suna wannan din shi haramta mutum ya daura kaya. Kuma
Bi tahrimi shaddi rahli ila ziyarati kabrin nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallam, eh, shine mutum ya ɗaura kaya, ya ɗaura wannan din shi ya ce.
Yawa, alzamu kenan, mana kenan ba fassaran ka shine hasali abin da ya dawo ya kawo da cewar an lazimta Ibnu Taymiyya wajen haramta ziyaran kabari ma'aiki ko?
Na'am.
Yawa, wa ankarna surata zalika, wa ankarna surata zalika.
Eh, shi Ibn Hajar shi kuma sai kita wannan abin da ake lizanta ne ake jingina wa Ibn Taymiyya, su kuma sun yi inkarin haka.
Kuma mun jingina wannan wani irin fassara ne dan kuma wa ankarna surata zalika fa muka ce.
Eh, shi da nace shi Ibn Hajar ne yake magana ne.
Yawa, Ibn Hajar, aha.
Yawa, yace wa ankarna, mu kuma mun yi wannan, mun yi inkarin wannan abubuwa da ake jingina shi da Ibn
A'a, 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 ba haka fassaran ba. Wa ankarna, mu mun yi inkari ko haka ne lafzin ko? Surata zalika, wannan suran Ibnu Taymiyyah da ya jan haramta wannan ziyaran, haka ne ko? Tunda fassaran ka na baya da shi za a yi idafansa.
Ina jin ka, ina jin ka.
Wa hiya min absha il masaili. Wa hiya min absha il masaili.
Wannan yana daga cikin al-masail wanda yake al-abash.
Abash din me ma'anan abash?
Abash. Gaskiya ban san da ban ganin kalmar, kaga ban kuma.
Absha, alifun alifun ba'un shi'un ainun.
Alifun ba'un shinun.
Ainun.
Ainun, gaskiya ban gane kalmar ba.
To, wa hiya min absha il masail al manqulati an Ibn Taymiyyah.
Na'am. To ai tunda ban gane kalmar ba, kaga na
To bari ni na fassara, zaka yadda ne?
Zan yadda bara wacce ba ta fassara na.
To Wahiya, wannan matsalar, min absha il masail, matsaloli mafi munana.
kuma na yadda.
Abu in an ce absha'i ana nufin abu ne mai kazanta, muni, mummuna ne kenan. Al masail wanda yana ga cikin matsaloli, al manqulati an Ibn Taymiyyah, wanda ya kasance an nakalce shi a wajen Ibn Taymiyyah. To a nan wannan jumlar abin da aka fassara shi ne ni da kai da gaba ɗaya, kuma 'yan sauraro suna ji da cewar Ibn Taymiyyah an lazimta shi wajen ya tabbatar da haramcin ziyaran kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan suran mu malamai mun yi inkarinsa, kuma yana daga cikin munanan matsaloli da aka jingine shi ga wanda ya jinginu ga Ibn Taymiyyah. An tabbatar da cewar Ibn Taymiyyah ya haramta. Sauran magana biyu.
To yanzu.
Aha.
Hello?
Ina ji.
Ina jin ka. Yanzu wannan maganar da kace ya yi. Ko ba haka ba?
Aha.
Ai dai Ibn Taymiyyah nan dai an jingina cewa kaman wata aqida ce tashi wadda take mummuna.
Ka saya dan uwa, kai ne fa yanzu wannan za mu shiga matsala ta hawadisin. Afwan, wannan fa yanzu kai ka tabbatar da cewar Ibn Taymiyyah kenan shi. Ka saya tukun, ka saya, kana ji ko? Kai ka tabbatar yanzu ka fassara wannan wajen, ka tabbatar cewar Ibn Taymiyyah ya haramta wannan ziyaran, kuma Ibn Hajar ya ce ya mu malamai mun yi inkari, kuma wannan matsala ce yana daga cikin munanan matsaloli wanda ya kasance Ibn Taymiyyah a samo shi daga wajen Ibn Taymiyyah. Yanzu ka tabbatar cewar Ibn ka saya, ka saya, ka saya dan uwa, bari in gama.
To ai kai ba kai da ni in yi magana kuma. Kuma kafin ka gama magana abin da zan faɗa sai in yi wannan.
Ina ji.
Magana mana.
Kai magana mu ji ka.
Yawwa, abin da nake so da kai. Ibn Taymiyyah ɗin nan da abubuwan da ya faru da farkon rayuwar sa zuwa ƙarshe ta ƙunshi a rubuce abubuwan da ya na aqida shi da kai. Ko ba haka ba? To abin da nake so da kai yanzu, wannan maganar kaga da kake ta ka nakalto daga Ibn Hajar, ko ba haka ba? Shi kuma ya ce an nakalto daga Ibn Taymiyyah ga aqidar shi dangane da mutum ya shari tafiya zuwa ga wannan. Kuma na san wannan Ibn Taymiyyah maganganun da yayi wancan, abin da nake so ka gane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a kullar tafiya sai a wurare guda uku, ko ba haka ba? Zuwa masallacinsa, zuwa Makka, zuwa Baitul Maqdis, ko ba haka ba? Wannan hadisi ne ingantacce ai, ko ba haka ba?
Yanzu kenan ka gama, ka gama.
Yawa, to abin da nake so da kai, kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yayi gargaɗi ya ce kada ku mai da kabari na idin, ko ba haka ba?
Na
To ubadu min dunillah, wanda za a ke bautar shi kuma bayan Allah. Kuma yanzu mun ga yanda ake yi, ake zuwa ake turmin zibi a ƙasar kabari, yanda masu aƙidar dariya kuke yi, shehunnai ku zo, wani ba ni kaza, wani wani ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah kada ya sanya kabarin shi ya zama idi wasanan, ko ba haka ba, ake bauta ne kuwa bayan wannan Allah, ko ba haka ba? To sai manzo Allah ya roki Allah, kuma Allah ya tada bayinsa wanda har ila yawmul qiyamah ba za su taɓa bari a mai da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam Irin wannan din ba. To kaga wannan dalili ne Ibn Taymiyyah rahimahullah yake faɗa, ba wai mutum yana so ya bata Ibn Taymiyyah ba sai ya gutsar wata magana ya ce ya hana ziyarar kabari. Wa ya hana ziyarar kabari?
Ka saya dan uwa, ka saya dan uwa, ka saya dan uwa. Yanzu Ibn Hajar al-Asqalani bai ce mashru'iyya wajen ziyarar makabartan ma'aiki, ya ce mahallu ijma'in. Wannan ya kasance mashru'iyyataha mahallu ijma'in. Wannan malamai ijma'i sun yi ittifaki akan cewar ziyara ga raudan ma'aiki ittifaki ne na malamai. Kuma akwai magana na Imamu Zahabi da sauransu. Kuma bayan haka tabbatar da wannan magana da cewar Ibnu Taymiyya haramta ziyaran da ya kai, wannan ta'awilat da kake yi da cewar in an je ana kaza kaza, wannan abu ne wanda ya kasance ba wannan maudu'in shi ba. Abinda maudu'in shi shine yanzu abin da muke magana shine ka tabbatar da cewar Ibnu Taymiyya ya haramta ziyaran kabari ma'aiki sallallahu alaihi wasallam istiqlalan, istiqlalan.
A'a, ni ba
Gashi ga maganar Ibnu Taymiyya ma zan karanta maka, kai zaka fassara shi.
Eh, a wani littafi tukun farko?
Gashi nan maganar Ibnu Taymiyya zaka same shi ne a cikin bari zaka same shi, ka saya, zaka same, bari zan gaya maka. Qa'ida jalila, qa'ida jalila, alqa'ida jalila fi tawassul wal wasila. Wannan maganar in ka shiga zaka same shi, Ibnu Taymiyya yana har ƙaryata wannan hadisi na cewar man zara ne.
To dan Allah ba ka samu na shi, ka haska mana shi, sai kake ja. Ba wai ba.
To bari in gaya maka mana, kai ka samu yanzu abin da za a yi.
Yan uwan mu da suke yi su alkalawi sun samu na abu ko sun
Ba ma tun da kai ka zo ba kana bari shi da kansa ma ina neman sa ya zo ya tabbatar mun wannan. Ni ban yi challenge, kaga ban bambanta tsakanin, kar ka saya tukun, ban bambanta tsakanin kowayen ku ba fa. Ka saya tukun, ka saya tukun. Yanzu in na gaya maka wajen, kai ba za ka iya same shi bane ko kuma baka da wannan littafin ne? Wannan littafin ƙa'ida jalila din. To yanzu abin da za a yi, abin da za a yi, kana ji ko? Zan sa muku. Amma yanzu kai saye Facebook ne na yi live da shi din ba zai yiwu in saya in shiga cikin ba, amma ina tashi zan tura muku wayannan wajajen gaba ɗaya, kuma zan yi karatu a kansa. Kana ji ko? Kana ji ko? Zan yi karatu a kansa kuma zan sa wannan wajen gaba ɗaya. Kuma yanzu haka in kana so zan iya karanta maka wannan wajen kamar yadda ka fassara wancan wajen tabbatar da maganar Ibn Hajar al-Asqalani. Ka saya tukun, wajen ka haramta wannan wajen ka tabbatar da ka saya. Ai yanzu kai ne ɗazu ka karanta da bakinka ka fassara wannan tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah ya haramta shi. To kai baka sani ba ko? Baka sani ba wajen ko? Yanzu baka san Ibn Taymiyyah ya haramta wajen ba ko? Baka sani ba ko kace ko? Wajen da Ibn Taymiyyah ya haramta shi. Kana da ka'ida jalila din ko kuma babu? Baka da shi ko? Zan sa muku. To zan sa muku, kowa zai gani, zan sa insha Allah, zan sa. Kana ji ko? Duk abin da za mu yi magana fa mu muna da shi, za mu sa kamar yadda wannan ma na sa shi da farko tukun na fara karatu, haka zan sa shi gaba ɗaya inda Ibn Taymiyyah yayi wannan maganar. Zan sa shi tun da kai na ka nemi inda Ibn Taymiyyah da lafazinsa ya karyata wannan ziyarar. Zan sa shi ma inda Ibn Taymiyyah ya haramta shi da harcen shi, maganarsa zan kawo maka, zan rubuta, zan sa. Kuma abin da nake so da kai, in ka samu cewar Ibn Taymiyyah ya tabbatar da a cikin littafinsa ya haramta shi, to me hukuncinsa?
Eh, to ka gama yanzu zan yi.
Kenan ya saba wa ijma'in malamai wajen tabbatar da maganarsa.
Sai in yi magana ni ma, kaga kai yanzu kai magana ko ba haka ba?
Eh.
Ni magana da zan yi. Abin da nake so dan kaga yanzu Ibn Taymiyyah. In ko ba ɗalibin Ibn Taymiyyah bane, kamar yadda kuke cewa mutum ba ɗalibin jarida bane, bai san wannan din Jawahirul Ma'ani ba, wane da wane ne. To shi yanzu kaga wannan bai yawancin Ibn Taymiyyah raddi ne yake yi ga wasu masu wata aqida. Ko ba haka ba? Yana yin raddi ne in ka da yake yin raddi. In ya jero magana yana bayani sai ya sai ku tsinci gaba, ko ba haka ba?
Kada ma ka ce raddi, kada ma ka ce raddi. Yanzu kai Ibn Taymiyyah ina ga ma kai baka san ma abin da shi ya faɗa. Shi yasa nake ce maka da in kana da ka'ida jalila wa tawassul wal wasila, kana ji ko? Da kana da wannan littafin da zan ce maka ma yanzu zaka buɗe zan nuna maka, amma tunda kace baka da shi, na maka adalci akan cewar duk wannan wajen, kana ji ko? Na muku adalci, duk wannan wajen zan iya sa muku a cikin shafin gaba ɗaya zan sa muku. Kana ji ko? Zan sa muku insha Allah, zan sa muku. Kuma in na sa Ka tabbatar da cewar Ibn Taymiyyah ya saba wa ijma'i na malamai. Ya saba wa ijma'i na malamai. In dai ya tabbata ko haka ne, ko in dai ya tabbata haka ne hukuncinsa. Yawwa, kuma yawwa, ijma'in malamai. Ka saya magana matsala na biyu.
Malaman ba masu ba ne, ba su wuce su kuskure.
To ai kuskure me yasa to ake cewa wa'yansu malamai suna kuskure kaza kaza kaza, amma ba a fita ana cewa Ibnu Taymiyyah ga kuskurensa? Me yasa?
A'a, Ibn Taymiyyah ana cewa yayi kuskure.
Ka ɗan uwa, kar kai ƙarya. Ba zan ce maka kana ƙarya ba, amma duniyar Wahabiyawa sun gane ai. Ɗan uwa ya kashe waya. Mun gode, jazakumullahu khairan, mudakhala qayyima jiddan. Insha Allah na maka alƙawarin zan sa wannan wajajen gaba ɗaya kamar yadda na yi alƙawari.